Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'u darajatil wadudu kashfil ummati Muhammad ibn Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina gaishe da mutanen duniya gaba ɗaya. Wannan bidiyo part 2. Yanzu wani zai kira ni a waya zai ce, "Malam, fuskanka ya canju." Hakan ka gani? Haka Ubangiji yake. Baya wasa da al'ummarsa ko kaɗan. Hakan wani zai iya kira na waya, "Malam, na ga ka canju, kamanninka yana canjuwa ko da yaushe." Mai gida, abin da ka gaya ko kuma abin da za ka tambaye ni da shi, ni ba zan iya gaya ma komai a kai ba. Saboda me yasa? Aikin malinta yana da zurfi. Duk abin da kuke gani muna faɗa ba wai ɓare-ɓaren baki ba ne ba fa. Wayannan abubuwan ne da ya kamata mu gaya. Wanda ba mu gaya ba ya fi 100,000 a ƙasa. Ai, in Allah ya yarda. Ko da yake an kira mangariba, bari mu yi alwala mu yi sallah. Amma kafin nan, zan ƙarasar muku da ramlin nan. Video part 2. Kafin wannan ma Paris. Kai, ba komai. 090 34 77 555 guda uku 0. Hajiya, na bada. Allah ya sa mu dace, na bada. Na bada. Kaga wannan yanzu maganan da yake gaya a nan, ya ce duk wanda suke so su yi aure a wannan watan da muke ciki, wanda suke neman aure a wannan watan, wannan nasu ne gashi. In namiji ne kana son ka auri mace a wannan watan, yana da kyau. In na mace ne kin samu miji a wannan watan dai yana da kyau. Kawai a sa rana. Yin aure kan Allah da in an har Allah ya haɗa ki da mutum ko kuma Allah ya haɗa ka da mace, za ka ji daɗin zaman aurenka sosai. Samun kuɗi a wannan watan zai ɗan ba waɗansu mutane da dama matsala kaɗan a wannan watan kafin watan ya ƙare. Me yasa? Ka ga hukuma yanzu in an ce ma'aikacin gwamnati duka ya shiga, za su ɗan shiga wani problem kaɗan har watan nan ya ƙare. Dan ba wai ba su samu kuɗi ba ne, kuɗi zai na zuwa musu, amma akwai matsalolin da kuɗaɗe za su ringa shiga. Su ma da kansu za su riƙe su ga menene ma na siya, menene na yi kaza kaza. Kamar masu aikin gwamnati, in an ce mai aikin gwamnati har mai shara, komai da komai man aikin gwamnati da complete nake ma magana a kai. Wannan shine roƙon Allah da ya kamata su riƙe. In Allah ya so ya yarda, in ka yi amfani da shi, yawanci idan kuɗi ya shigo hannunka, za ka gane menene ka yi da shi. Mu wuce. Ya ce ba da sadaki a wannan watan yana da matsala. Za ka iya nemo mace. Za ka iya nemo mace. Ko da za ka bayar, kar ka bayar da sadakin duka. Ka bayar da kaɗan kaɗan. Kar ko kuma ka ba da rabi, ka bar rabi. Ko kuma dai in kana da ƙarfinsa ma ka bayar dai amma ka bar kaɗan. In watan ya wuce ka cika ta. Ba haka ba, in ka bayar da shi duka complete yanzu ba komai ayi aure. Idan aka yi auren, in watan nan ya ƙare, layya ya zo, ƙarshen layya, za ka ga abubuwa da dama sun carke ma, amma daga baya zai dawo. Allah ya sa mu dace. Shi yasa aka ce in za ka ba da sadaki ma, kar ka ba da duka. Mu wuce. Wannan akan maza yake magana. Ya ce namiji jajirtacce, in ka tashi kai ɗan kasuwa ne, ko kai malami ne, kai koma waye ne dai kai, in ka tashi da gaske kai aiki, Allah zai iya baka arziki. Tik ko tak. In ka ga dama ma kar ka ma je gun malamai. In ka ga dama kar ka je ma gun boka. In ka ga dama kar ka je ma gun wani. Allah ya fi boka, Allah ya fi malami, Allah ya fi laya, Allah ya fi rubutu, Allah ya fi itatuwa. Shi zai iya sarrafa ka yanda ya ga dama, ka roƙe shi. Amma magungunan da itatuwan ma sanadi ne, kar ka manta. Saboda shi ya ce a yi magani. Ai, shi ya ce ka je ka yi magani. Maganin zai saka a hannun wanda in ka haɗu da shi Allah zai sa ka warke. Ka gani?
Ba ce ka bar magani a baya ba, amma Ubangiji ya fi komai. Wannan yawanci manya wanda sun kai shekara 60 zuwa shekara 55 za su kasance da matsalan ido. In idonka baya ciwo, za ka ga kana gani dishi dishi. Kana yin ta dishi dishi dai, za ka ga idonka bare zama yanda ranka yake so ba. Saboda me yasa? Ai, bari mu shiga masallaci tukuna insha Allah.